Masu kallon mu da sauraron mu, a ci gaba da tattaunawa tare da matasa kuma 'yan gwagwarmaya. Kuma kamar yadda kuke kallo, muna tare da Abdulrahman Shitu, popularly wanda aka fi sani da Alhaji Oscar. Kuma mun zo mun ziyarce shi a wannan masana'anta tashi inda ake gabatar da wannan koyar da kuma yin abin da ya shafi harkar printing. Muna ma barka da zuwa.
Barka da.
Gashi mun same ka. Da farko muna son mu san tarihin rayuwarka, ba don komai ba, don masu kallon mu da sauraron mu san da wa muke tattauna.
Sunana Abdulrahman Shitu, waɗanda mutane sun kai sani na da Alhaji Oscar. An haife ni a garin Gusau. Na je ICE Nursery and Primary School, na je Government Day Secondary School, then na koma CIS, College of Islamic Science, da nan kuma na je Federal Polytechnic Kauran Namoda.
Bayan ka gama secondary kenan?
Bayan na gama secondary school, na je Federal Polytechnic Kauran Namoda, ne diploma, ne higher national diploma. Yanzu nan ne ina service.
A wani ɓangare ne ka yi karatunka na diploma da kuma higher national diploma?
Diploma ɗina na karanci SLT, Science Laboratory Technology. Then a HND ɗina na karanci biochemistry.
To, Allah shi kara ma rayuwa albarka. Kasancewa ga ka matashi kuma ka yi gwagwarmaya daban-daban inda ka yi karatu, amma duk da haka nan kuma baka dogara da karatun ba, kuma wa kana gudanar da wannan sana'a. Wani alfanu ko kuma wani ci gaba ne wannan sana'a ta kawo ma, ko kuma yaushe ka fara koyon wannan sana'a har gashi ka buɗe shago ka fara, kuma kila kana da yara ƙarƙashin ka?
Eh, na fara koyon aiki a 2010 wajen mai gidana, Masha Allahu Printing Press. Then 2016 ya sallame ni, ya min freedom, wanda abinda ake ce ma freedom, ya sallame ni. So 2019 Allah ya taimaka mun.
Ya yaye kake ne? In ka ce ya sallame kamar ya kore ka?
Ya yaye ni.
Na'am.
Ke Hausa ne sai.
Eh.
Ya yaye ni 2016. Sai 2019 na buɗe nau shago, 2019-20. Amma kafin in buɗe shago, mun ɗan fara ne da shago guda da ni da wani aboki na muka fara aiki. Amma to, saɓanin wasu abubuwa dai, sai dai kowa dai ya rabu. Sai Allah ya taimaka min na buɗe nawa shago, Hasbunallahu Printing Press, Printing and Binding. So shi ɗin ne.
To, kasancewa wannan gwagwarmaya ka daɗe kana gudanar da ita, ya ka gudanar da karatu da kuma koyon aiki da kuma tafiyar da rayuwa, kasancewa irin yanayin yau da gobe?
Gaskiya ana cewa haɗa abu biyu at the same time yana da wuya, amma to karatun ne mutum bai zai iya bari ne ba, kuma aikin ne mutum ba zai iya bar aikin ba. In ba aiki ba karatu gaskiya. So su biyun, da aikin da karatun na haɗa, duk da dai ba sauƙi, amma to da addu'a da juriya Allah ya taimaka mun na kammala diploma, na kammala HND ɗina. Yanzu haka ma ina service, amma gaskiya ba sauƙi, amma alhamdulillah.
To, wane shawara zaka ba matasa masu tasowa, kasancewa babu wanda zai cimma gurin shi ko kuma abin da yake buƙata dole kila sai ya yi gwagwarmaya? Wani za ka ga ya yi karatu amma yana jiran kila zai rungume hannun shi ya ce a dole sai aikin gwamnati. Wani ma zaɓen aikin gwamnati zai yi, ba zai je ya kama sana'a ba, sai ya ga an shiga kuma wata rayuwa. Wani shawara zaka ba da matasa masu tasowa?
Shawara da zan ba matasa masu tasowa ne, duk yanda mutum yake, ko gidanku akwai hali ko ba hali, a yi ƙoƙarin da ka samu wani aiki ka koya. Aikin hannu yana da muhimmanci ga matasa. Ka samu aikin hannu ka koya. To in ka koya aikin hannun nan, Allah ya riƙa ma, ka yi nasara, da nan ko ka yi karatu ma, ko baka samu aikin gwamnatin ba, da aikin hannunka za ka yi aure, ka yi abubuwa, ba mai kallon ka da idanun ka yi ɓarawo ko wani abu. Kana da inda haka zuwa kana aikinka, Allah na taimaka ma. So ya kamata gaskiya matasanmu na yanzu, gaskiya mutum ya tashi ya yi da kyau. Mutum.
Ya samu aiki ko wani iri ne ka koya, don yana da muhimmanci kwarai, yana da muhimmanci kwarai.
To, cikin minti 2, wane sako gare ka ga al'ummar Zamfara da Najeriya baki daya?
To, yanda zan ce, abin da zan ce ne, the most important thing, abu mai muhimmanci shine duk mutum zai taso, ka je Arabic, ka je Islamiyya, ka yi boko, amma ka samu ka hada da aikin hannu. In ka diba yanzu, for example, ka diba refinery din na Dangote wanda a Lekki a Lagos, an yi recruiting na ma'aikata daga Indian kusan 11,000.
11.
Yes, daga Indian, which ga munan Najeriya akwai matasa masu kwali, masu digiri, masu HND, amma ba su da aikin yi, amma ba su da skill, ba su da aikin hannu. Dole shi Dangote ya je can India ya yi recruiting na mutanen.
Ya zama to ga karatun, ga takarda, amma kuma ba practical, ba skills.
Ba skill, ba practical. Practical din ne shi abun muhimmanci, skills, aikin hannu shi abun muhimmanci. So mutum da duniyan da mutum zai yi da duniyan nan, ka tabbatar da ka samu aiki, koya ne ka koya. An ce aikin hannu ya yi zaman banza. So shi din ne advice ne.
To, muna godiya, thank you so much.